أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkan ku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai irin na addinin Musulunci. Alhamdulillahi, wanzu ma dai za mu amsa tambaya wadda muke fatan ta amfani al'umma insha Allah, wanda ɗaya daga cikin mutane ya masu bibiyar mu ya kira mu ya tambaya cewa ya yi mafarki ya ga an ba shi kyautar jariri, kuma yayarsa ita ce ta ba shi kyautar jariri. To, idan har mutum ya yi mafarkin an ba shi kyautar jariri, idan mutum ne wanda ya zama ɗan kasuwa kuma sai ya yi mafarkin an ba shi kyautar jariri, to malamai suka ce idan har wanda ya ba shi kyautar jaririn mutum ne wadda namiji wanda ya fi shi ƙarfi a dukiya, ko kuma mace ce wadda ta ba shi jaririn amma ta fi shi ƙarfi a layin dukiya, su mafarki ne wadda yake zama albishir gare shi, shi mai wannan mafarki, cewa wannan wanda ya fi shi ɗaukakar dukiya ɗin, wanda ya fi shi arziki ɗin, in ma yayarsa, in ma ƙanwarsa, in ma yayansa, in ma ƙaninsa, in ma ɗan uwansa, in ma bare, ko ma dai ta wani ɓangare suka haɗa alaƙa, to ana nuna masa insha Allahumma rabbi zai ba shi kyautar jari ko kuma zai ba shi aran jari wanda zai juya a cikin wannan harkar kasuwar tasa. In kuma har ya zama mutumin da ya ba da kyautar jaririn ko matar da ta ba da kyautar jaririn ba ta kai mai mafarkin ƙarfi ba a dukiya, sannan ƙila ko tana da ‘ya'ya'yan mata, to wannan ana nuna masa insha Allahu zai samu aure na ‘yar wannan mai mafarki wanda ya ga ya bashi jaririn, zai bashi auren ‘yarsa, ko kuma in mace ce za ta bashi auren ‘yarta. Idan kuma ba ta da ‘ya'ya da suka kai ya aura, ko kuma shi wanda ya bashi kyautar jaririn ba shi da ‘ya'ya da ya kai ya aura, to ta dalilin dai wanda ya bashi jaririn nan ko wacce ta bashi jaririn, insha Allahumma rabbi akwai abin da zai zo masa na layin arziki na dukiya, ko kuma dai jari, ko kuma dai aure zai zo masa ta layin ɗaya daga cikin wannan wanda ya gani, in ma namiji in ma mace. Don haka wannan mafarki ne wanda yake ƙunshe da alheri. Idan mutum kuma ya ga an ba shi kyautar jariri ko an miƙo masa jariri ya karɓa, ko ya yi mafarkin jariri amma shi ba ɗan kasuwa ba ne, mutum ne dai saurayi, to idan mutum ya ga an ba shi jariri, to in Allah ya yarda albishir ne na samun matar aure da Allah subhanahu wa ta'ala sai azurta shi da ita. In kuma har ya zama na cewar mai aure ne wanda ya zama, idan har ya zama wadda ya ba shi kyautar jaririn ko ta ba shi kyautar jaririn tana da misali ya ga an ba shi jariri, sai ya zama kuma jaririn da aka bashin ya dai kawai an bashi jariri ne, to kamar yadda muka faɗa matar aure ne zai samu insha Allahu rabbi. In kuma har ya zama na cewar wanda ya ga an bashi kyautar jaririn ba marar aure ba ne, mai aure ne, amma kuma matarsa ba ta taɓa aihuwa ba, to insha Allahu rabbi ana nuna masa albishir ne cewa matarsa za ta samu ciki insha Allahu rabbi. Idan ma'ana ba jari yake nema ba, shi aihuwa yake nema, to in Allah ya yarda matarsa za ta samu ciki. In kuma har ya zama na cewar mace ce ta yi mafarkin gata nan an ba ta kyautar jariri kuma ba ta taɓa aihuwa ba, to wannan albishir ne da cewa ita mai wannan mafarki insha Allahu rabbi Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta ta da samun ƙaruwa ta ciki a wannan gida da take. In kuma har ya zama na cewar tana da miji kuma ga ta nan dai misali tana zaune a gidan, to kuma kai tsaye ya zama Mijin yana ta roƙon aihuwa bai samu ba, to shine zai samu aihuwan ne za ta samu insha Allahu. In kuma a mace ce wadda ba ta da aure, sai take ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mata miji, sai kuma ta yi mafarkin gata nan an ba ta kyautar jariri, jariri namiji ko jaririya mace, to insha Allahumma rabbi wannan albishir ne da cewa za a samu kyautar a jariri insha Allah, za a samu a miji da zai fito ya aure ta insha Allahumma rabbi. Ma'ana dai mafarki ne da yake nuna albishir na wani samun alkhairi, na wani samun nasara, wani ci gaba da wani abin da ba a tsammani a cikin lamarin rayuwa insha Allahumma rabbi. Don haka wannan mafarki ne wadda yake kunshe da alkhairi, mafarki ne wanda ba mai damuwa ba insha Allahumma rabbi. Kada ku manta idan kun kai ƙarshen wannan bidiyo kuma na comment da sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.